Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muke 24 ga watan azumin Ramadan, shekara ta 1441 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Har yanzu dai mun zo ƙarshe, muna tafiya, lokacin yana ƙara ƙure mana. A yanzu lokaci ne da iyaye suka ɗebi kuɗaɗensu suka je suka sayi yadiddika daban-daban, suka kai wa teloli masu nau'i daban-daban. Suna zaton telolin nan za su iya kammala wannan aikin, kuma sai sun yi alkawari da su cewa za a kammala wannan aiki domin 'ya'yansu su samu su sa wa'annan sababbin kaya don su fita suna cikin farin ciki. To yaya alkawari yake? Alkawari yana da matuƙar muhimmanci. Allah maɗaukin sarki ya mana alkawari kuma ba zai saba alkawari ba. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya saba alkawari duk yanda yi. Saboda haka kai ma a matsayinka na bawan Allah mai bin dokokin Allah, sai ka wa kanka jadawali. Kar ka ebi kayan da zaka san cewa, ka karɓi ɗinkin da ka san cewa, ki karɓi ɗinkin da ka san cewa ba za ki iya yi ba. Zai jawo miki bakin jini, a zage ki, ya za yara su ta miki Allah ya isa ko su ta maka Allah ya isa, domin ka yi alkawari ka kasa cikawa. Duk abin da za ka yi, kowannen ku da ke ɗinkin nan, kowa ya san wato kaya nawa zai iya ɗinkawa a wuni, kaya nawa zai iya ɗinkawa a kwana biyu, kwana nawa zai ɗinka. To ka tsara kayanka. Idan kayan ka ga ba za ka iya yi ba, akwai yan uwanka wanda Allah bai hore musu ba, ɗauko su ka ce ku zo, yanzu Allah ya kawo, ni ba zan iya yin wannan ba, zo ku taru mu zo mu yi. In ma wani percentage za su baka, su baka wannan percentage din domin kai ka taimaka ka kawo musu. Saboda haka wannan in aka yi haka za a samu wato yara za su yi addu'a. Kuma kun san yara ba sa saba wa Allah. Idan sun yi addu'a, addu'ar su Allah yana amsa nan da nan. So kar ku bari yara su muku Allah isa. Saboda haka ku tsaya sosai ku yi aiki, Allah maɗaukin sarki ya taimaka muku. Da ƙarshe zan karkare, ku tuna duk mutumin da ko sutura ya rufe jikin shi ya yi ibada, to kuna da kunan yi wannan da niyan Allah ba ku lada, kuma bayan kuɗin da ku karɓa Allah kuma zai ba ku lada akan shi. Saboda haka shugaban ƙasa ne, malami ne, wane ne, duk mace ko mace ko namiji suka yi ibada da kayan da kuɗinka, to in Allah da Allah zai ba ku lada na wannan ibada. Saboda haka ku dage, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.